Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan ka ce ya ake ganin halin Najeriya gaba ɗaya yanzu, kamar kai ta mahaukaci ne. Ya shiga kasuwa ya zagi bai faɗi suna ba. Al'amari ne babba. Ina ganin abin da ya kamata shine mu taƙaita. Maybe mu ɗauki yaya rayuwa take yanzu a Najeriya. In muka yi haka, sai mu yi amfanin da kalaman da kowa kai masu ya fahimci ina aka nufa. Ba ɓoyo ba ɓoyewa, ba dungu ba munafinci. Misali, in na ga dama sai in maido maka wannan tambayar. Ma'an Salisu e, yaya rayuwa yanzu? Saboda ai kana zuwa kasuwa. Yadda kake sayan kayan abinci bara farashi, haka kake saye yanzu? Yadda mai biyan kuɗin haya yake biya bara, haka yake biya yanzu? Yadda kake biyan kuɗin makarantar ‘ya'yanka da, haka kake biya yanzu? Yadda kake da kwanciyar hankali da natsuwa ba tsoro da, haka kake yanzu? Ai ta dai ce rayuwa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda ka wannan tambaya ce wadda ansa ta tana nan cikin tambayar. Da ke mai kallona, da kai mai kallona, da ku masu kallona, wallahi duk kun san ansa wannan tambayar cewa yaya halin rayuwa yau a Najeriya.
Sai ka wakilce su ka ansa ma.
Kowa yana ji a jikinsa, kowa ya san me ake ciki. In kai maganar tsaro, kowa tsorace ki, ba wanda hankalin shi yake kwanci. Ko gadin ka ake yi, baka bacci mai nisa, don baka da garantin mai gadin nan ba za a zo a fi ƙarfin shi ba, ko da yana riƙe da makami. Baka da garantin kwanciyar hankali a gidanka, ba kwanciyar hankali a kan titi, ba kwanciyar hankali a kasuwa, ba kwanciyar hankali a tasha, babu a banki. Kai yau makabarta za ka je za ka kai ka binne gawa, wallahi cikin tsoro za ka je, cikin tsoro za ka dawo. Wannan shine halin da ke ciki. Sannan ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga ƙunci, ga rashin tabbas, babu galihu, ba inda za ka je ka kai kuka sai wajen Allah. Wannan shine hali na biyu. Ga tsadar rayuwa, komi na rayuwa ya yi tsada. Albashinka ₦10,000 ga wanda ke da albashi tun shekara 4 da ya wuce ba a ƙara ba, amma kuɗin mai ya ƙaru, na kananzir ya ƙaru, na gas ya ƙaru, na icce ya ƙaru, kuɗin mota ya komi ya ƙaru. In dai ana magana ƙasa, ba kuma Najeriya ba, kowace ƙasa, wa'annan su ne alƙalumman da ya kamata a duba, wanda sun shafi na binni, sun shafi na ƙauye, sun shafi mai ilimi, sun shafi jahili, sun shafi mace, sun shafi namiji, sun shafi mai aure, sun shafi wanda bai aure da wanda ke da yin aure.